Ce a nan Maryam Booth, ni Alhaji Kawu na faɗa da baki da harshe na da baki na da kuma abin da yake cikin zuciyata. Wallahi da za ta fito ta ce min yanzu ta amince da abin da zan faɗa, to na biya sadakinta naira miliyan 10, 10 miliyon naira. Kuma zan sadaukan mata da gida wanda yake da yafi 100 miliyon naira, zan sadaukan mata da shi. Ni Alhaji Kawu, astaghfirullah alil azim min kulli zambin, saboda na ce da kaina ni. To amma ni ne wannan alƙawarin, saboda wannan ai cin zarafi ne. Haba jama'a, a ɗauki mutum tsirara, kana ɗan musulmi, wai ka yaɗa shi a yanar gizo gizo.
Kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin shi dai kowa yake ci a duniyar nan dai ko. Idan ba za ka faɗi alkhairi ba, ka yi shiru da bakinka. Dole ne sai ka yi magana. Kaddara ce tana kan kowa. Ita ma Maryam Booth in ta san hakan zai faru da ita, ba za ta yi ba, saboda ta san ba abu mai kyau bane ba. To kaddara yana kan uban kowa, baka isa ka wuce kaddarar ka ba. Wallahi tsotsai yana kiran ka, ko kan gadon uwarka kake sai ka fita wallahi. Amma a rasa a ce ko eh dama yan fim haka suke nya nya nya. Akwai in iska ma irin yan waje, abinda yan waje suke, mu yan fim mun isa mu yi shi ne mu kwana lafiya? Wallahi ba mu isa ba. Kuma kaddara ce tana kan uban kowa wallahi. Mutum bai cika tara ba wallahi, sai ya mutu. Ba a gama maka halitta ba sai ka koma ga Allah ka wallahi. Haba, dan Allah dan Annabi, sai a dinga shiga page din mu ana gaya mana maganar banza, maganar wofi. Duk wanda ya ƙara shiga page ɗina ya gaya mana abin da ba haka yake ba, sai na ci gutsun uwar mutum wallahi.
Wai mutum ka kirawo yarinya ko ki bi mutum ɗaki ku je ku zauna ke da shi ku yi wa Allah laifi. Idan zina kuka yi da kai da shi, da kai da ita, ko kai da shi, ke da shi, duk zina kuka yi. To kun yi hakkin zinar da kuka yi, ba ƙoƙarin kake ka fito ka roƙi Allah yafiya ba, ita ma ta roƙi Allah. A'a, ƙoƙarin kake ka ɗauko hakkin kuma wanda kuka shiga kuka yi saɓan da shi. Idan Allah ya yafe muku abin da kuka yi, shi ya za ka yi da hakkinsa da ka zo ka tona tsaraicinsa a duniya? Me kake so ka gaya mutane? Kai da ka shiga ɗakin kuka kulle kai da ita, ko ke da shi ka bi shi ɗaki kuka kulle kuka aikata abin da kuke so ku aikata, in kun aikata, to wannan zunubin bai ishe ku ba? Sai kai kuma ka ɗauko hakki na abokin da kuka yi wannan saban Allah, wanda istighfarin ka tsakaninka da Allah ba zai yafe maka ba, sai ka bi hakkin shi abin da ya sai ka bi shi, shi ya yafe maka. To wa za ka zo?